Bismillahir Rahmanir
Kashi na 31. Tsabar yadda ta kwana da abubuwa masu yawan gaske a ranta, tana idar da sallah sashen Gwaggo ta nufa. Burinta kafin su Daɗi daga masallaci su shigo ta shige. Na ita yanzu ko ɗakinsa ba ta zuwa, shi kuma ya ƙi ce mata komai akan hakan. Gwaggo na zaune tana lazumi, Momi ta shigo. Kallonta kawai take baki a sage, sai dai kuma ba ta yi mamaki ba, musamman akan sanin halin rashin haƙuri irin nata. Momi ta gaishe ta kamar yadda ta saba, damuwa ƙarara akan fuskarta. Wai Nafisa kuwa, anya hankalinki na jikinki? Wace irin rayuwa ce wannan duk kin firgita kanki akan abin da bai taka kara ya karya ba? Da alama yau ko barcin kirki ma baki ba ko? Gwaggo, ina na ga ta barci ni kam? Ke ma kin san babu wani barci da zan iya a wannan halin. Ki duba fa ki ga Sharif ya ɗauke ƙafa gaba ɗaya a gidan nan, tamkar ya manta da ni a raye. Ko a waya baya kira na. Tun ma yanzu kenan za a raba ni da yaro na. Mayar ma ya ƙi zuwa, duk da shi nasa bai cika damuna ba. Na san fushin banza da wofi ya saka ma ransa. Bayan ni gata gata ne ma rayuwarsa. Gwaggo, ta ya zan yi barci a wannan yanayin to? Na kasa gane kan Sharif sam. Ya san yarinyar nan yake da yake gudun haɗuwar mu ko yaya ne. Yar dariya Gwaggo ta, banda abin Nafisa, halin namiji kuma kika manta? Shi yanzu Mustapha a wannan gaɓar ba ke kaɗai ba, kowa ma zai iya rasa gane kansa ai. Gwaggo, to saboda me? Ni wallahi kaina duk ya ƙulle. Haka dai. To tunda kin ruɗe kanki ba dole kanki ya ƙulle ba. Kina tunanin duk inda yake ma yarinyar zai kawo ido ya saka mata ne a gidansa? Kaɗan ya rage Gwaggo ta haɗiye harshenta. Cikin in'ina da shiga ruɗani take magana. Gwaggo, kina nufin ya kwanta da yarinyar nan? Har kuwa ki ganta da ciki nan da watanni kaɗan. Ai ako da na tsine masa. Ki tsine masa? Kin ga Usman da Aisha sun ci riba akan mu kenan ko? Ki kiyaye harshen ki da ambaton tsinuwa ya ƴaƴanki saboda kawai ranki ya ɓaci. Ki koyi nutsuwa a duk lokacin da kika ci karo da abin da bai miki ba. Nafisa, idan kika yi sakaci ke da kanki za ki tabbatar da nasarar maƙiyanki akan ƴaƴanki. Yanzu da kin kwantar da hankalinki tun bayan da aka yi rikicin farko akan auren nan, da yanzu mun kai ga mafita. Mustapha da kike gani hatsabibin yaro ne mai shegen zurfin cikin tsiya da wayo. Gaggawa al'amarinsa ba shi ba ne mafita ba, kuma tsananin ki ba shi ne ba ne zai sa mu ci nasarar raba shi da yarinyar cikin sauƙi ba. Musamman ma da matarsa dama ta kasance shashasha. Dan ni kam sai yanzu nake da na sanin yin wannan haɗin nasu. Da mamaki Momi ta ce, wani abin ya faru ne Gwaggo? Nafisa, ai shi yasa nace ke ɗin ruɗaɗɗiyar mutum ce. Yo banda haka halin Faduwa har wani ɓoyayye ne da zaki kasa ganewa. Duk wani baƙin halin Halima shine tare da ƴarta. Ko dan shi Mustapha ba mai yawan magana ba ne da kullum zai zauna faɗa miki matsalarta. Shi ya sanya kike kasa fahimtar halinta. Gwaggo, ba wai ban fahimci wasu abubuwa ba ne. Da ni kaina yawan kirana da take yi kullum tana kawo min ƙararsa ya mata kaza, ya mata kaza, yana ci min rai. Sannan Aisha ta faɗa min ko abinci sai ta ga dama take yi a gidan, sai dai mai aiki. Sharif da ko a gidan nan bai cin abincin masu aiki. Za ta yi abin da ya fi haka, ni na sani. Amma kar ki damu, za mu fara gyara mata zama. Yanzu abin da nake so da ke, ki sassauta ma zuciyarki komai. Ki nuna masu Muhammadu komai ya wuce, kin ajiye makamanki. Shi ma ɗin Mustapha ki kira shi a waya ya same ki, ki nuna masa komai ya wuce. Mu kuma daga nan za mu fara namu yaƙin. Ba dai wata 3 shi Ibrahim ya bata ba, to duk yanda za mu yi sai mun yi nan da wata 3 ta bar gidan. Babbar fata na dai a ce bai taɓa ta ba, kai ko da ya taɓa tan ma ba komai. Gara kar ya taɓa tan Gwaggo, dan ni bana fatan haɗa kowace sabga da Usman balle shegiyar matarsa. Yar dariya kawai Gwaggo ta da faɗin, to Allah ya sa haka. Yanzu dai ina ga ki ma Sakina magana yau ta je mana gidan ta ga yaya zaman nasu yake. Wannan shawarar yayi Gwaggo, bara na sanar mata yanzun nan kuwa. Daga haka suka ci gaba tattaunawa kuma har gari ya yi haske sannan Momi ta koma sashenta. Zuciyarta na ɗan sassauta nauyin da ta yi mata kwana biyu. Masu aikinta ta ba mu umarnin haɗa abincin Daɗi, duk da sun ɗan ji mamaki babu wanda ya ce komai tunda ba hurumin su ba ne ba. Ita ko ta shige domin shiryawa tunda dama girkin ta ne. Kusan ƙarfe 8 ta farka, ganin har yanzu shi barcinsa yake yi hankali kwance, sai ta koma ɗayan ɗakin ta yi wanka ta shirya a can. Ganin har lokacin bai da alamar tashi sai ta nufi falo ta gyara, duk da ba wai wani datti ne ba. Yunwa take ji matuƙa, da haka ta haɗa ti ta dawo falon ta zaman shan tana buga game a wayarta. Wadda ta kammala a falon ta ci gaba da zama tana game ɗin har kusan ƙarfe 9. Wai mutumin nan ba zai tashi ba ne? Ko ya manta yau Monday akwai ofis? Ta faɗa tana kallon agogon da ke falon. Miƙewa ta kanta tsaye ta nufi bedroom ɗin. Mamaki ya ƙara kama ta ganin har yanzu dai a kwance yake. Lalle babu lafiya.
Ta ayyana a ranta tana ƙarasawa gaban gadon. Dan ita dai a sanin da ta yi masa na rashin wasa da aiki, inda ƙalau yake babu yanda za a iya kai yanzu yana barci. Fuskarsa ta ɗan tsira ma ido don kwance yake a rigingine. Lumshe idanu ta da sake buɗewa a kansa, ita shaida ce. Sharif kyakkyawa ne. Kyawu irin na masu kwarjini da cikar haiba, ba wai na fitar hankali ba. Allah ya bashi dukkan kamala ta cikakken mutum, tamkar wani babba. Bai da yawan hayaniya, sannan bai da yawan fara'a. Mutane da yawa kan ce mata yana da sauƙin kai da daɗin zama, sai dai ita har yanzu ba ta ganin su tattare da shi. Dan za ta iya bugar ƙirji ta ce babu wanda ya tsana a rayuwarsa ƙila sama da ita. Ta rasa menene laifinta a gare shi. Ta taɓe baki da juya idanunta a fili ta furta, "Yo ƙarya, yo kar ya so ni ɗin ma. Ai ba son sa nake ba ni ma." Ta ƙare maganar da murguɗa baki ta juya za ta bar wajen. A bazata ta ji an riƙo ta. A firgice ta juyo don ta tsorata sosai. Sosai idanunta suka firfito waje don za ta yi zaton ko tsammanin shi ɗin ba ne ba. Tunda ta ga barci yake yi. Idanunsa ya ɗan rufe ya sake buɗewa a kanta tare da fusgota ta faɗo kansa. "Wayyo yaya, za ka karya ni ne?" Komai bai ce mata ba, sai dai kafe ta da idanunsa da ke a matsayin yanayin wanda ya tashi a bacci. Ƙoƙarin son zame jikinta take yi a nasa, amma ya hana. Hakan ta hanyar ɗora hannayensa a bayanta ya tallafe ta da ƙyar a saman ƙirjinsa. Fuskar ta da ke a gab da tashi ta kautar gefe saboda yanda yake kallon ta. Tsigar jikinta har tashi take yi. Ɗayan hannunsa ya sanya maido fuskar tata a saitin tasa har yana jin saukar numfashinta. "Kina yin meye tsaye a kaina?" Idanunta ta waro sosai, sai kuma ta tura baki da ƙara ƙoƙarin janye fuskarta don ba za ta iya jurar kallonsa ba. "Ni to me zan yi? Kawai na zo tada ka ne don na ga lokacin ofis yana wucewa." Agogon da ke ɗakin ya ɗan kalla tare da maido idanunsa a kanta lokaci guda. "Dama ango na zuwa ofis ne?" Sosai ta yatsa ne fuska tamkar wadda aka faɗa ma wani mugun abu. Sai kuma ta taɓe baki da sake yunƙurin barin jikin nasa. Sake maido da ita yayi da riƙo fuskarta cikin hannunsa da ɗage gira sama. "Faɗi abin da ke ranki mana yarinya, ko ba angon ba ne? Kai ma ka san ba shi ɗin ba ne ba. Na auren wata 3 ne, kamar yau ne zai ƙare." "Oh really?" Cike da confidence ta bashi amsa. "Ka rubuta ka ajiye." Wani ƙayataccen murmushi da ya nema sumar da ita ya saki. Ya ja hancinta da kashe mata ido ɗaya har sannan murmushin bai bar fuskarsa ba. "Kin tabbatar za ki iya?" Da ƙyar ta iya jawo yawu mai kauri ta jiƙa busasshen maƙoshinta da shi. Tana ƙyaƙƙyauta ido. "Babu tantama a alwashina yaya MM." Juya ta yi suka koma tsakiyar gadon. Ta koma ƙasa, shi kuma ya dawo samanta. Ƙara ta saki da ƙoƙarin son ture sa, sai dai ko gezau. Ta fara jan numfashi da fesarwa da ƙyar don gaba ɗaya ya sakar mata nauyinsa don mugunta. Ɗan ɗaga ta yi, sai dai ba duka ba. Ya kalli cikin tsakiyar idanunta da har sun canza launin farinsu zuwa ja, har da tara 'yar ƙwalla ma. Murmushi ya kuma saki da shafa lips ɗinta kaɗan da yatsun hannunsa. Ya ɗan kashe mata ido ɗaya da kai bakinsa saitin kunnenta. Ya fara magana kamar mai raɗa. "Wannan bakin naki ne zai kai ki ya baro ki yarinya. Idan kika ce za ki buga game da ni, zubar hawaye ba ta shirya barin idaniyarki ba kenan." Janye fuskar ta yi saboda wani zirra da take ji a cikin jikinta. Cike da tsiwa da son hana ganin lagonta, ta sake maido fuskarta. "Never forever. Ka rubuta ka ajiye yaya. Nan da wata 3 za mu koma gaban Baba Ibrahim da kai ka bani sakina. Dan ni da kai ba za mu taɓa son juna ba. Kai ma ka san da haka ai." Ita ma ta ƙare maganar da salon kashe masa idanu ɗaya, neman ɗauke masa numfashi. Jin za ta zille yayi azamar tare ta da hannunsa. Gaba ɗaya annurin fuskarsa ya gushe. Cikin ɗan kausasa harshe tare da zuba mata idanunsa da launinsa ya canza. Tsakiyar nata ya fara magana. "Kuma dole ki zauna da ni yarinya. Zan kuma tabbatar miki da haka. Ki rubuta ki ajiye." Alwashin nasa ya matuƙar tsaya mata a rai, amma sai ta basar. Cike da rainin wayo ta saki siririyar dariyar da ta saka tsigar cikinsa tashi. "Yaya MM kenan. Kana wasa da wannan Anam ɗin, amma dai mu je zuwa. Hausawa kan ce ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Nan da cikar wata 3 zan tuna maka wannan zancen. Ni kuma kafin cikar wata 3 zan maimaita maki." Ya faɗa yana janye jikinsa a nata ya sauka a gadon baki ɗaya. Harara ta dalla ma bayansa, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri har da sakin ɓoyayyar ajiyar zuciya. Ita kanta ta yaba ma kanta da kanta don ta san ba ƙaramin dauriya ta yi ba na riƙe tsoronta. Sai da ta ga ya fice a ɗakin gaba ɗaya ta dafe ƙirji da rintse ido. Sai kuma ta buɗe da ɗan mangarin kanta. "Stupid girl. Anam, kina da hankali kuwa? Wayyo ni Allah. Me ya kai ni yin waɗannan cika bakin yanzu? Idan ya ƙi sakin fa? Sai ki kai sa kotu." Zuciyarta ta bata amsa kai tsaye. Ya zaki da su Abi kuma?
Wani gefen ya tambaye ta. Shikenan na mutu, ta faɗa a fili tana sake dafe kanta. Ganin za ta zarar da kanta sai ta miƙe cikin murguɗa baki da faɗin, koma meye, ba zan yarda ya ci galaba a kaina ba. Kafin ma wata 3 na yi gaba abina. To bara mu ga yaya wasan zai kaya, yar mitsila. Duk yadda ta so danne zuciyarta yau ta kasa ta masu breakfast. Kasawa ta yi. Ko da maman Abu kuma ta ce za ta yi sai ta hana ta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ta ci kuka sosai dan idanunta har sun nuna. Tun tana kallon agogo da tsimayen shigowar Sharif har ta daina, zuciyarta na ci gaba da mata zafi da raɗaɗi. Da alama ya fita ko sallama bai mata ba kenan, dan yanzu dai lokacin zuwa ofis ya gota matuƙa. Ta kuma tabbatar ba zai zauna har zuwa yanzu bai fita ba dan bai haɗa aikinsa da komai ba. Zuwa yanzu ta yarda kuka rahama ne, dan jiya ta yi kuma ta ji sauƙi da sassaucin zuciyarta, amma yanzu ya gagara fita ko kaɗan ne balle ta ji sauƙi. Wani irin tsaronsa da haushinsa take ji mara misaltuwa. Zuciyarta kuma ta kasa tsayawa waje guda da tunanin abu biyu. Shin maganin su Anti Malika ne bai yi aiki a kansa ba? Ko kuwa dai asirin da suka jima suna faɗa iyayen yarinyar nan na yi ne ya fi nasu ƙarfi? Kanta ya kulle, ta rasa ina za ta kama. Zafafan hawayen da take ta son fitar da su suka samu damar sulalowa saman kumatunta masu matuƙar zafi. Daga haka kuka mai cin rai ya kubce mata har ya shigo bata sani ba. Ƙamshin turarensa da ke ƙara yawaita a ɗakin da hancinta ne ya saka ta ɗagowa kaɗan ta dubi ƙofar. Tsaye yake cikin ƙananan kaya masu taushi da suka yi matuƙar fidda ƙuruciyarsa ta matashin namiji, alamar yau bai fita ko ina ba kamar yadda ta yi hasashe. Wani irin dam zuciyarta ta bada sauti a cikin ƙirjinta. Abin da zai hana Sharif fita ofis kam lalle ba ƙarami ba ne. Hawaye ne suka sake ziraro mata, ta sake ɗago ido ta kalle sa. Har yanzu yana a ƙofar tsaye, hannayensa duka a cikin aljihun wandonsa. Idanunsa a kanta tamkar ya samu talabishin. Saukowa ta yi a gadon da gudu ta je ta rungume sa. Murmushi ya saki mai faɗi tare da zare hannayensa daga cikin aljihu, shi ma ya rungume ta. Ta saki ajiyar zuciya da sake ƙanƙame sa. Kusan mintuna 3 suna a haka tsaye kafin ya ɗago ta. Fuskar ta ya riƙe a tafukan hannayensa yana raba idanu akan hawayenta. Ya girgiza mata kansa yana binta da wani kallon ƙasa-ƙasa. Kukan bai isa ba? Ya faɗa idanunsa cikin nata. Kasa jure kallon nasa ta dan tamkar yana zuba mata wasu maganaɗiso ne masu wahalar ja in ja. Ta yi ƙoƙarin mai da idanun nata ƙasa amma ya hana hakan ta hanyar ɗora lips nashi kan nata. A tare suka lumshe ido, light kiss ya sakar mata, ta ja numfashi da ƙyar da ajiyar zuciya mai ƙarfi. Murmushi ya saki da kai goshinsa saman nata ya haɗe. Kin huce ko? Baki ta tura masa za ta kautar da kan nata, ya hana hakan. Dole ta haƙura ta tsaya tana ta sauke ajiyar zuciya a jere. Sai da ya tabbatar ta nutsu sannan ya sake ta, suka koma bakin gado. Tissue ya miƙa mata, babu musu ta amsa tare da share hawayenta. Kin tashi lafiya? Alhamdulillah. Ta faɗa a taƙaice. Shiru ɗakin ya ɗauka kamar wasu baƙin juna. Ta so ta danne komai kamar yadda ta ga ya basar, sai dai ba za ta iya ba. Ta ɗan dube sa, murya tana rawa. Yau ba za ka je ofis ba ne? Bai iya ɓoye magana ba ko kwana-kwana. Da haka kai tsaye ya bata amsa da, haba dai madam, ango a ofis ai aka koro ni. Ko ke ɗin nan ai ba kya so gani na a can ba ko? Ina hutu ne sai Monday insha Allah. Ido ta tsira masa ko ƙiftawa babu. Sati ɗaya fa kenan. Kin ga sun rage min mudu ba kamar lokacin naki amarcin ba ko? Ni ma dai ina jin kamar zan yi bore na ƙara wani satin akan wannan na more angwanci na da kyau. Amma ba ni shawara kar a ce na cika son fati. Da ya san yadda zancensa ke ƙona zuciyarta da bai ci gaba da yinsa ba. Ta janye idanunta da ke cikowa da ƙwalla a kansa, tana jan numfashi da haɗiye abin da ya tokare maƙoshinta da ƙyar. Baby, kin yi shiru. Kanta ta girgiza masa, hawaye na sakowa a kumatunta. Ta miƙe ba tare da ta bari ya gani ba. Toilet ta nufa tana faɗin, wannan ai maganar amarya ce ba tawa ba. Ita ya kamata ka samu, kaga ko wata guda sai ku je a ƙara muku. Ƙofar toilet ɗin da ta bugo da ɗan ƙarfi ya tsira ma ido. Zuciyarsa na jujjuya maganar tata da son bata fassara. Ganin zai takura kansa akan son fahimta sai kawai ya ɗage kafaɗu da ɗan taɓe bakinsa. Shiru-shiru ta ƙi ta fito har kusan mintuna 5. Ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa tare da kai dubansa ga ƙofar toilet ɗin da mamaki. Wai ni kam me kike yi a toilet ɗin nan ne haka? Ki zo ki ba mu breakfast. Shiru, babu alamar za ta amsa masa balle fitowar tata. Ya sake maimaita maganar, sai dai a nan ɗin ma babu alamar motsinta. Miƙewa ya zuwa ga ƙofar cikin ɗan tunzura ya bubbuga. Wai kina ji na ina ta magana kika min banza? Nan ma yi tai kamar za ta share sa sai kuma ta buɗe. Ganin ta ɗaure da tawul ya sa shi faɗin, wai don wulaƙanci dama wanka kika shiga kika bar ni a nan?
To ni ai ban san zaka tsaya jira na ba ne, ka yi haƙuri. Ta faɗa cikin son yankwana shi. Tana nufar miro. Da kallo ya bi ta kawai, sai kuma ta ɗan jiyo ta kalle sa. Tana buƙatar wani abu ne? Bai tanka mata ba, bai kuma janye idanunsa a kanta ba. Sai dai haka kawai zuciyarsa ta sosu da yanda take masa. Idanunsa ya ɗauke kawai da nufar ƙofa ya fice abinsa. Ta raka bayansa da harara cikin taɓe baki. Shawarar fita neman abinci ya yanke a ransa, sai dai kuma wata zuciya ta kwaɓe sa da yin hakan, dan ba mutuncinsa ba ne. Yana da mata har biyu a ce yana fita yawon gidajen abinci siyowa, sai dai kuma ko yunwa za ta halaka shi, ya yi alƙawarin a yanzu dai ba zai ci abincin na Faɗuwa ba. Sashen sai ya koma ya zube a kujera, hannunsa dafe da kansa. Kusan mintuna 3 ya samu zaune, shiru. Sai da ya tabbatar zuciyarsa ta ɗan nutsu sannan ya ɗauka waya ya kiran Anam. Kammala wankin toilet ɗinta kenan kiran nasa ya shigo mata. Bata yi saving namba ɗin ba duk da ranar ya kira ta da ita. Ta yi ɗan jim kafin ta ɗaga da tunanin wane ne. Shiru, babu wanda ke da alamar magana a tsakanin ita da shi. Ganin haka ɗan harzuƙe ta ce, ni kam idan mai kiran nan bai da abin yi, ni ina da shi. Guntun murmushi har cikin rai yake jinjina tsiwar yarinyar nan. Ita kowa ba ta jin shakka na waya ma da bata san ko wane ne ba, ba za ta raga masa ba. Ya ɗan girgiza kansa da fusgar da numfashi. Ki samo min tea da wani abu ki kawo min. Kafin ta samu damar tofa tata ya yanke wayar. Ta yi takwata-kwata na takaici, sai kuma ta tsuke baki da buge wayar.